Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, ta ƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki. Ali ya daɗe a zaune a motarsa kafin ya samu ya tayar da ita cikin matuƙar sanyin jiki, inda ya ɗauki hanyar gidansa, inda a zuciyarsa yake jinjina girman lamarin abin da ke ƙoƙarin faruwa da shi a matsayinsa na maraya da ya rasa kowa a duniyan nan. Tun da ya rasa Abba da Momi, ai ya rasa kowa, kuma dole a tausaya masa. Shi ko me zai wa bayan Allah nan a duniya ya saka musu da alkhairi, ko dan abin da suka yi mishi. Addu'a, abin da zuciyarsa ta ƙara tabbatar masa kenan, inda kuma wani ɓangaren ta bujiro masa da tunanin Ihsan, wadda kullum yake ƙoƙarin kawar da ita daga zuciyar shi, duk da yadda zuciyarsa ke matsa masa a kanta, don haka bai ma ƙaunar duk abin da zai sa shi tuno da ita. Wannan na daga cikin abin da ya sa ya kashe wayoyinsa, saboda yadda Dr. Nawal ya dame shi da kiran waya akan lallai ya zo ya ga matarsa tare da ‘yarsa. Shi kuwa bai jin zai iya zuwa ɗin, don haka ya tura masa da maƙudan kuɗaɗe da ya san za su wadace su kula da Ihsan ɗin gami da ‘yarta. Tabbas ya sani a duniyan nan ba shi da abin da yake so sama da Ihsan ɗin, hatta shi kansa ya tabbatar da san da yake jin yana mata a duniyan nan ya fi wanda yake yi wa kansa da rayuwarsa. Haushin da yake ji akan rashin ƙaunar da ta nuna masa shi ya fi komai ƙuntata mashi a zuciya, har yake jin babu abin da yake ƙin gani a duniyan nan sama da Ihsan. A hankali ya ja birki a ƙofar gate ɗin gidan, ya sa hannu ya ɗauke ƙwallon da ta tarar masa a kwarin idanuwansa. Lallai idan ya ci gaba da nuna wa Ihsan halin ko in kula, ya ci amanar soyayya da iyayenta suka yi masa, domin kuwa bai kyauta wa ‘yarsu ba, ya kuma cutar da zuciyarta da ta rayu akan soyayyarta, ta kuma amince da shi a lokacin da wasu suka juya mashi baya. Lallai Ihsan ta cancanci ya yafe mata laifin da ta yi masa, domin ko babu komai, ƙaunar da ta nuna masa ta fi ƙiyayya da ta gwada masa akan abin da ko shi sai ya ƙi kansa idan ya aikata abin da ake zarginsa da shi. Dan idan bai manta ba, ajiya kusan kwana ta yi tana kiran wayarsa, ganin ya ƙi ɗagawa ya sa ta dinga turo masa da saƙon karta kwana na ban haƙuri, amma ya ƙi kula ta. Shin mai zai sa ba zai danne abin da ta yi masa ba, ya koma ya bata kulawa da ta dace a lokacin da ta rasa mai bata kulawa? Don hatta ‘yan uwansa sai dai su biyo bayansa a zuciyarta. Tausayin Isa ne ya ƙara narkar masa a zuciya lokacin da ya ƙara tunowa da ita marainiya ce a yanzu, babu uwa babu uba, sai shi kansa sai kuma Allah. Lallai ko da ba zai kalle ta a matsayin matarsa ba, ya zame mishi wajibi ya juya ya tallafi rayuwarta don ya tabbatar bai bar ɗigon damuwa a cikin idanunta ba. Da wannan tunanin ya dinga yin reverse da motarsa, duk wa wangale ƙofar gate ɗin da mai gadin nasa ya bai kula da shi ba, ya karya kan motar tasa, ya hau da ita saman titi, ya ɗauki hanyar asibitin a guje. Lokacin da ya isa asibitin, Ihsan na zaune tana shan ruwan ti ɗin da Anti Murja ta tsare ta sai ta shanye. Tsananin damuwar da Isa ɗin ke ciki, ko abinci ta kasa iya ci, sai kuka wanda ya zame mata abinci. Tana cikin matuƙar damuwa da ya kamata a tausaya mata.
Halin damuwar da take ciki na yau ya fi na koyaushe. Ta yi kuka har kanta ya soma ciwo. Anti Murja na kallonta, hawaye na biyo gefen idanuwanta. Domin a yanzu Anti Murja ta fara gajiya da amfani da kalmar lallashi. Bukatar ta kawai ta shanye ta bata kofin. Ali kuwa lokacin da ya iso asibitin, kai tsaye ofis ɗin Dr. Nawal ya fara yi wa tsinke, inda ya sha mita ba kaɗan ba kafin ya samu ganin bebin tasa. Ya zuba yarinyar ido, ko ƙiftawa baya yi. Wata irin ƙauna ce take ratsa mashi sassan jikin nashi da ruhi gaba ɗaya. Kyan ‘yar bebin tashi tamkar ɗiyar Turawa. Shi ya ƙara sa shi jin matsananciyar ƙaunarta, sak yarinyar shi ta biyo don har ta ma fi shi kyau da haske. Bai san lokacin da ya kai bakinsa ya so sumbatar bebin tashi ba, cike da matsananciyar ƙauna. Lallai bai kyauta Isan ba, ta haifa masa ‘ya kamar wannan, amma a ce ko don ganin lafiyar ta bai zo ba, balle ma ta ji arzikin ya jiki. Wani irin nauyi da kunyar Isan ɗin suka ziyarce shi a lokaci guda. Lalle shi ɗin mai laifi ne, zuciyarsa ta raya masa haka. Ya dubi Dr. Nawal wanda ya haɗe hannuwa a ƙirji, ya jingina da ƙofa yana kallon shi. Cikin yanayin damuwa ya soma faɗar.
Bebin nan kamar ba bakwanni ba, Dakta, don ni na sha ganin ‘'ya'yan da ta ma fi su girma, wallahi.
Dr. Nawal ya yi dariya kafin ya ce,
Haka kowa yake cewa, Aliyu. Yanzu haka akwai gwaje-gwajen da muke mata, in har ta cika matakin da muke buƙata za mu iya sallamarta daga yau zuwa Monday. Ina ƙara taya ka murna da samun beauty baby, don na san wannan kyakkyawar bebin naka za a mai da kuɗin a wurin, don rabon da a haifi ‘ya mai kyau irin taka yau kusan shekara ɗaya kenan. Don idan zan iya tunawa, wata Balarabiya ce ta haifi ‘ya sanɓaleliya kamar taka. Don haka zan ma fara yi wa ɗana kamu tun yanzu.
Dariya suka yi su duka kafin daga bisani a mai da ‘yar inda take, domin ba sa buƙatar jagwalgwalo a wannan lokacin. Daga nan suka koma ofis ɗin Dr. Nawal suka fara tattaunawa, daga bisani kuma ya riƙo shi har ɗakin da Ihsan take. Har a lokacin da suka shiga tana faman tsotsar ruwan ti kamar ta samu magani. Jimriya wanda ya sallama ya sa Anti Murja ta ɗago da sauri tana kallon ƙofar da yake shigowa. A tare idanuwanta suka sarƙe da juna, wani irin faɗuwar gaba mai tsanani ya ziyarci zuciyar Ihsan. Ta yi saurin sadda idanuwanta ƙasa tana kallon kofin hannunta ta da jujjuya cokali a cikin ruwan ti ɗin. Anti Murja ce ta amsa masa sallamar, bakinta a washe tana faɗar, "A'a, yau angon jego ne a nan. A barka da zuwa, sanni Aliyu, barka da arziki." Murmushi ne kawai a bakinsa, ya durƙusa ƙasa ya soma gaishe ta. Har a lokacinta bakinta a washe yake, ta amsa masa ta da yi mishi jajen abin da ya faru, inda da ƙarshe ta ɗora da faɗar, "Dan Allah Aliyu, kada ka zama mutum mai riƙo, halinka na haƙuri da kawaici da na san ka da shi, ka ƙara akan wanda na san ka dama da shi, ka ƙara ya fi na da, ka ɗauki abin da ya faru a matsayin ƙaddara wanda ke kan dukkanin musulmi, ka yafe wa kowa, kada ka riƙi kowa a zuciyarka, sai Ubangiji ya maka abin da baka taɓa tsammani a rayuwarka ba." Ali ya jinjina kai tare da faɗar,
Insha Allahu na ɗauki abin a matsayin ƙaddara, waɗanda ma suka yi min ba daidai ba, na yafe musu duniya da lahira. Allah isa mu dace.
Godiya ta shiga masa tare da sanya mishi albarka, sannan ta miƙe ta fita daga cikin ɗakin asibitin. Dr. Nawal ya gaisa da Isan wacce ta yi matuwar zaune, ko motsin kirki ta kasa yi. Zolaya ta ya ɗanyi ganin ko ɗaga ido bata yi ba ta dube shi, balantana ma ta mayar mishi da martani. Wannan ya sa ma ya musu sallama ya koma ofis ɗinsa, ya bar su su samu amayar da abin da ke zukatansu ko sa huta. Yana fita Ali ya matsa wurin kujerar da ke fuskantar gadon Isan ɗin ya zauna ba ta da ya dube ta ba, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya soma latsa wayarsa tare da faɗar.
Sannan amaryar jego, da fatan dai kina jin jikin daidai ko? Babu wata matsala, ina fatan haka.
Da ƙyar Isan ta iya ɗago idanuwa ta dube shi. Aka yi sa'a kuwa shi ma ya ɗago da niyyar dubanta. Sai suka yi ido huɗu.
Wani abu ne ya ƙara birkita mata lissafi, bugun zuciyarta ya ƙara tsananta, musamman yadda ya kafe ta da firgitattun idanuwansa bai ko ƙiftawa. Cikin dagiya irin ta mazaje ba mazari ba, Ali ya basar da abin da yake yunƙuro masa ba ta da ya ɗauke daga kallon da yake mata ba, ya sake faɗar.
Dr. Nawal ya ce yana sa ran sallamar ku nan da kwana 3, don haka yanzu ki rubuta duk abin da yake buƙata, zan tura a kawo muku zuwa gobe.
Da ƙyar Isan ta iya buɗe baki tare da faɗar babu komai. Aliyu ya mai da hankalin shi kan waya, ya yi saurin sake ɗago kai ya kafe ta da idanuwansa waɗanda suka sanya ta saurin sadda idanuwanta ƙasa. Tsaki ya ja, ya jiro ƙaramin jota a aljihunsa ya miƙa mata ya ci gaba da latsa wayarsa ba ta da ya mata magana ba. Zuciyar Isan ta ƙara rikicewa, lallai ta fahimci haushinta yake ji, don haka ba ta zafin yadda yake mata ba, don ta zan ita ke da laifi, dole ta sauke kanta ƙasa, ta lallashe shi, ta kuma bi duk hanyoyin da ta san za ta karyar da lagonsa. To amma kuma ta yaya? Babu amsa. Rubutu kawai take na abubuwan da ya sa ta, ba don tana buƙatar su ba, sai don kada ta yi mishi musu ya ƙara ƙulewa. Kuma duk da kasancewa kuɗin da ya turo Salim ya kawo mata suna nan ko taɓawa ba ta yi ba, saboda duk wani abin da suke buƙata kafin su yi magana Dr. Nawal ya sa an kawo musu. Sai dai gudun abin da rashin yin nata zai jawo ya sa ta rubuta tun kafin ta gama miƙewa, alamar jira yake ta gama ya wuce. Hakan ya sa Isan ta miƙa masa jota ɗin, aikuwa tana miƙa masa ya juya tare da faɗar.
Sai da safe.
Ba ta san lokacin da ta miƙe ba tare da faɗar. Yaya Aliyu. Juyawa yana kallanta yayin da ta ƙara dabarbarcewa inda hawaye suka soma biyo kumatunta. Cikin kuka ta soma faɗar. Dan Allah dan annabi yaya Aliyu, kada ka horar da zuciyata da fushinka. Na yi nadamar abin da ya faru wanda hakan ya sa har na tsani kaina. Tabbas ban maka adalci ba. Na ji kunya sosai. Ban da idan da zan iya kallon ka a halin yanzu ma. Balantana ma in ce ka yafe mini. Sai dai ina roƙonka alfarma. Dan Allah, ka yi min hukuncin da zuciyata za ta iya ɗauka. Wallahi idan ka ci gaba da juya zuciyata, za a iya waye gari a ganni babu rai. Wallahi zan iya rasa rayuwata. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta kifa kanta saman gado, ta ci gaba da rera abinta, tamkar a lokacin ne aka aiko mata da momi da abbanta sun mutu. A wannan karan, tausayinta ya gama yin tasiri a zuciyar Aliyu. Haka ya haɗiye wani abu mai ciwo da ya tokare mashi maƙoshinsa ya fara faɗar. Laifin daɗi ƙarewa, shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa, kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.